Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro, inda a wannan sa'i muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal by Zage ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi zamantakewar iyali, soyayya, madararta da kuma al'amuran da suka shafi siyasa, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Da haka nake cewa ku biyo ni. Haba, tun da shiru na san ba lafiya ba. Haba Emily, ina za ki je kai zurfin ciki? Inda mutuwa kika yi ma da shi kenan. Kin sha magani? Ta kaɗa kai alamar bata sha ba. To ki kwanciyar ki yanzu a nan. Gaya mini me yake so? Sai ta miƙa hannu ta taɓa jikinta ta ji shi ɗau, hankalinta ya tashi saboda yanayin zafin jikin nata. Yanzu ina Jibril ɗin yake? Ban sani ba. Tana tsammanin zuwansa har ta kai ta soma faɗa a zuciyarta. Haka ta hango shi ya taho da wani mutum a bayan shi riƙe da wata 'yar ƙaramar akwati. Tun kan ya ƙara so gare su ta ƙara buɗe mai wuta, sai faman haƙuri yake ba ta daga nesa, domin ɗago mata hannu yake alamar ta shiru. Kana son kashe ta ko? To da yadda Allah lokacin ta bai yi ba. Ai ban san kai azzalimi ba ne ba Jibril. To wallahi ka sauya halayyarka. Wallahi ka bani kunya. Hajiyar tashi tun tana bashi haushi har ta kai dariya take bashi. Dr. Salim ya ce,
Jebi hala Hajiya na ji da mara lafiyan nan. A Hajiya babu abin da ya sauya daga kyakkyawan halayyarsa. Yanzu haka ina da marasa lafiya birjik a ofis ɗina. A haka jeri da ta goni wai yana da mara lafiya a gida.
Hajiya sassauta faɗanta ta yi lokacin da ta fuskanci da likita suke. Nan da nan Dr. Salim ya ce,
Hajiya ina mara lafiyar take?
Ga ta can kwance.
Subhanallahi, ya aka ta kuɗin kanta haka?
Kin ga maza tashi zaune, likita ya zo, faɗa mishi matsalar ki. Sai ta miƙe da ƙyar, kai da ganin ta kasan tana jin jiki. Rawar ɗari take yi sosai, ta yi ƙoƙarin zanyo zanin da ta rufa da shi saboda sanyin da take ji. Haka Dr. Salim ya kalle ta yana dariya.
Amma Hajiya na jikar taki akwai ta da raki, hala sunanki ne da ita.
A'a, wannan ai Aisha ce. Hajiya ta yi saurin faɗin haka.
To tsohuwa, me yake damun ki?
Zazzaɓi ne.
Ya salam, zazzaɓi ne amma kika kudungudan haka? Gashi kuma kin ɗauko wani katon hijabi ki rufe jikinki.
Sai ya miƙa hannu ya gwale mata idanuwanta.
Tom, ina sauraron ki. Bacin zazzaɓi sai me?
Jebi da ke zaune tun da suka fara magana sai faman lallatsa waya yake yi, sai da Dr. Salim ya kai hannu fuskar Emily kamar wanda aka ce ya ɗago, sai ya hango Dr. Salim Ya kai hannu ga fuskar Emily, ras gabansa ya buga, ya dinga jin wani abu na taso masa a can ƙarƙashin zuciyarsa wanda shi kansa ba zai ce ga dalilinsa ba. A karo na biyu, dakta ya sake cewa,
Da Allah ki ɗan gyara hijabinki dan na ga yanayin jikin naki, dan na san irin maganin zan ɗora ki akai.
Emily, kina tare likita, ki abin da ya ce miki, kwaɓa hijabin, ta faɗa tana taɓa jikinta. Ikon Allah, jiyan da jikin naki ya daɗa ɗaukar zafi. Dr. Salim ne ya kuma ɗorawa da cewa,
A yajiya dole ne shi mai zazzaɓi ba a so ya dinga cika kaya a jikinsa, musamman yadda ta yi. Kin ga jikinsa yana yawan zafi, an fi so mutum ya saka kaya mara nauyi kuma a dinga yawaita tsoma ɗan tawul a ruwa ana ɗan daddanna masa jiki, hakan zai sa jikin nashi ya ɗan yi sauƙi sannan zazzaɓin ya sauka.
Ita kam ta ƙara cikuikuye kanta a cikin hijabi, wasu hawaye masu zafi na sauka akan kuncinta har lokacin Dr. Salim ya dage akan ta cire hijabin, ita kuma fir taƙi.
Hajjaju a batta da hijabin nata.
Abin da Jebi ya faɗa ya koma ya basar ta da ci gaba da lallatsa shi tamkar ba shi ya yi maganar ba. Hajiya ku ta dube shi a zuciyarsa ya kuma jin haushin kanshi wanda ya ɗauki maganar da ya yi siɓul da baka.
To taya in bata cire wannan hijabin ba kuma na samu damar yi mata allura?
Sai ya faɗa yana kallon fuskar Emily. Gaba ɗaya jiya ya ƙosa da Dr. Salim ya bar masa gida. A karo na biyu ya sake cewa,
Inda akwai magani ka bata kawai, bana buƙatar alluran nan, ka kuma da Allah hanzarta a yi mata saboda ana jira na zan fita.
Tilas likita ya yadda Jebi ya ce bai masa gardama ba, saboda a lokacin babu wani annuri a fuskar Jebi.
To matsoraciya, ai so na a bar ni in ɗan sassoka miki allurar.
Wannan kenan. Akan hanyarsa ta barin gidan likita ya dame shi da magana.
Kai, amma fa yarinyar nan yanayinta kamar ba 'yar nan ba. Na ga akwai ta da kunya, ga ta dai kuma yarinya karama. Jikar Hajiya ce. Amma kuma na ga san bata yi zubi da yanayin ku ba, yanayinta mai sanyi. Abokina ba dan kada ka ce ta yi kankanta ba da sai na ce zan shigo mu dan gagana ko dan wallahi na ga abubuwa da yawa da nake buƙatar matata a ce tana da irinsu. Ma'ana dai mata da nake shirin zan aura. Haba Salim, wani irin zance ne kake yi haka? Da ganin yarinya? Haba, da ganin sarkin fas kuma sai miya ya zaki? Ya kake abu kamar yaro?
Ya so ya gaya wa Salim ko wace ce ita, amma ya ji kunyar haka.
Haba abokina, mai yayi zafi? Wallahi da gaske nake yi. Kaga, ni fa ba yaro ba ne ba, ban san irin wannan maganganun. Zuwa zan in ce Salim na son ta koyaya? Haba da Allah.
Tilas da Salim ya tsuke bakinsa tsut, ya ga kaman abokin nasa yau ba kanta. Haka dai suka rabu ya ce,
To sai ta shirya zan dawo gobe. Ba sai ka dawo ba. Ina sa rai za ta samu sauƙi.
Shi dai dakta murmushi kurum yayi. Saboda yunwa ji yayi kansa na ciwo, Allah Allah yake ƙara so gida. A haka dai yayi fakin a harabar gidan, ya fito daga mota, ya kutsa kai ciki ya hangi gida a wani hargitse an share, sai dai komai ba a mazaunin sa yake ba. Can buta, can ɓangaren anya da tsintsiya, ɗaya ɓangaren wasu robobi ne azube, abin dai babu tsari, saɓanin da da bayan an share sai an ajiye komai a mahallinsa. Haka ya ja tsaki daidai lokacin da ya ci tuntuɓe da buta, shingin kiris ya faɗi saboda tsabar takaici, butar ya taka ta fashe, ya shige ɗakin shi zai ɗan watsa ruwa. Nan ma dai yadda ya bar shi a hargitse haka ya same shi, ya kaɗa kai cike da zafin rai. Shin menene amfanin matan nasa da aikinsa zai ji ko da tsaftace sashen sa? Ya zama dole ya ɗauki mataki, ba zai yiwu ba. Haka ya fita ya kuma dawo, ya zama dole ya ɗauki mataki, ba zai yiwu ba, dan ba zai fita ya samu ya kuma dawo ya buge da wahala ba. A daddafa ya watsa ruwa ya fito ya sanya jallabiya mai yankakken hannu ya nufi sashen hajiyarsa. Aman da ta dinga kwararawa ne ya sa hajiya tallafar kanta, Kulu kuma na faman kintsa inda ta ɓata. Tun da ya doso ɗakin, idanuwansa na kan inda hajiyarsa ke ajiye masa abinci, sai dai babu alamar komai a gun. Lokacin da ya kutsa kai ciki ya basar ya yi arba da Emily ta yi matashi da cinyar hajiyarsa. Haka ya zauna yana yi wa hajiyar sannu. Da sauƙi, kaga sai neman tuwa ban ce da likita ya gwada fitsarinta ba. Haka yi saurin kawar da zancen. Ita kam Emily ta fahimci inda hajiyar ta dosa, ta ƙara yin luftar da rufe ido.
A hajiya babban likita ne ya ce typhoid ne ke damunta, da zarar ta sha maguna za ta samu sauƙi.
Emily ba ta son magani yanzu, kaga za ka mata sha ta da shi ta hanyar yin amai, amma na ɗan san ɗan abincin cikin ya zauna.
Ai haka za a dinga daurewa ana sa ta tana sha dole. Ai idan ta amayar kamar da kika faɗa za a samu wani ya tsaya.
Sai kuma suka yi shiru zuwa wani lokaci cikin Jabir ya dinga ƙugi ya shafa ƙeya.
Hajiya, akwai ruwan sanyi kuwa?
Wallahi babu, dama Emil ce ke sawa, sai dai akwai lemu. Sai ya shafa gemu.
Ai hajiya, in na sha kuma lemu ciki na ai sai ya kulle.
Kulu mai aiki ta kwalawa kira. Sun yi gaba da hirar tasu, Kulu ta dawo ɗauke da kulolin abinci, ta dire ya yi mata sannu da kansa ya shiga zuzzubawa. Tun daga kan ƙamshin abincin ya ayyana ba lalle ne ya iya ci ba. Ita kam Hajiya zuba masa ido ta yi, tausayinsa take ji, magidanci mai mutunci da kima wanda babu abin da ya rasa a rayuwarsa. Ba shi da matsayin da matansa za su kawo masa ko da ruwan sha ne, cokali uku kacal ya ci ya ji ba zai iya ba, ya ɗauki lemon zoɓo zai so sha ya fara jin wani irin ƙarni da tsami, nan ma ya dire. Haka ya miƙe, hajiyar shi ta san abincin ne bai yi masa ba, ta yi murmushi. Za ka san cewa yarinyar nan na da rana. Sai ta jinjina kai domin ta faɗa haka ne a cikin zuciyarta. Dole abin da ya tsana ya yi yanzu shi ne ya fita ya siyo take away ya zauna a ɗakin shi yana ci. Sam ɗanɗanon ya kasa ratsa shi. Lemon gwangwani kurum ya cika cikin shi da shi. A kwance yake cike da takaicin rashin cimar da bai samu ba. A hankali ta turo ƙofa ta shigo, ya ɗaga kai ya duba ya ga mai shigowar. Zainab ce, haka ya koma ya mayar da kai ta zauna a bakin gado. Jebi, sunan shi ta kira, ya ɗago ido a hankali yana kallanta. Kuɗi nake so, ƙawata za ta Dubai, zan ba ta sauti, saboda ina son na fara kasuwanci.
Ba ni da shi.
Kallon shi ta ƙara yi sosai kamar ta tashi ta yi masa dirar mikiya. Jebi, kana da shi, kurun ka ce ba za ka bani ba.
Kin ga duk abin da kika ce daidai ne, saboda na tabbatar baki rasa komai a gidan nan ba, kama daga sutura, abinci da duk wani abin da zaki buƙata akwai shi. Don haka babu ruwana da wata sana'a da zaki. Na ƙara maimaita miki, ba ni da shi.
Wani irin kallo ta bi shi da shi tare da masa kwafa. Ok, good, haka kace ko? To Allah ya tabbatar da babun. Sai ta fice fu ta janyo ƙofar da ƙarfin gaske. Wannan kenan.
Zaituna ta gaya min duk abin da ke faruwa, bai kamata a ce ka biye mata ba. Ai ba za ka haɗa tunaninka da na mace ba, duk wada tsufanta. Na san dai kana ji da Zaituna. Haba Jebi, sanan da ne maka mutum ne kai mai haƙuri da kawaici. Me yasa yanzu kake son canzawa ne? Ko ma mai taimaka? Tun ta gane kuranta sai kai haƙuri.
Nan da nan Alhaji Jebi ya ɗauka da cewa,
Alhaji Gali, ba zan ɓoye maka ba. Kai ma shaida ne akan san da nake wa ƙanwarka, amma ƙirz ya rage in cire ta daga raina. Na yadda zan yi haƙuri, sai dai dole ta bi dokokina in har tana son ci gaba da zama da ni yanda take so. To ai dokokinka wannan ba matsala ba ne ba, tunda tana son ka. Zan sake ja mata kunne. Please, ka share komai.
Sai ya miƙe fu.
Bara in ji in same ta.
Kaf ta gama gaya masa mafarin abin, haka ya miƙe zumbur yana kai komo.
Tab, to ai ke kin ji garin shegiyar ki sisi naki, kin ballo mana ruwa. Ai dama na sani, wannan yare da ke rainawa tana da abubuwan da ɗaiɗaikun mata ne ke da su. Na sani, na fi kowa sanin halin Jebi. Ya daɗe yana lissafo mani irin kalan matar da yake so. Emily na da duk abin da yake lissafo mini. Tunda kika bari ya kyalla ido ya ganta, to fa kin game da tijara iri-iri. Emily irin matan nan ne masu shiga rai. Ga ta yarinyar ɗanya shakaf, tana da haƙuri da biyayya, kyawunta kuma ɗorarre ne. Kai, yarinyar ta haɗa komai. Na yi imanin cewa Jebi ya gano wani abu, amma yanzu kin ga, ki bani lokaci zan bi kamar yadda kika gaya mani. Kar ki ƙosa, ki ci gaba da duk ƙoƙarin da yake yi. Zan yi ƙoƙari ni ma in ga na karkatar da hankalin Jebi a kanki.
Haka dai dinga lallashinta yana koyar da ita wasu dabaru. Wannan kenan. Ɗago kai yayi ya kalle ta, riga ce mai shara-shara a cikinta. Mai da kanshi yayi ƙasa, yayi tamkar bai san ma ta shigo ba. Ras gabanta ya faɗi, ta ƙarasa gare shi za ta zauna.
Kada ki zauna, eh, kada ki zauna kusa da ni. Ki koma ki sallama, dan ba ɗakin arni kika shigo ba.
Haka tawar dukkanin idanunta akan shiga kallon mamaki, domin kasa furta komai ta yi, kurum sai ta saka kuka ta fice a guje. Tsaki ya ja ya miƙe ya kullo ƙofarsa ya koma ya kwanta, zuciyarsa ne masa ƙuna. A zahirin gaskiya ya ɗan ji babu daɗi saboda yadda ya hango tashin hankali ƙarar aranta. Ya tabbata Zaituna na san shi, sai dai kwaɗayin abin duniyar da take nunawa ya zubar da ƙimar ta wanwas a zuciyarsa. Haƙiƙa yanzu lokaci ya yi da ya kamata ya saita su. Zaman da ya ada da su ba zai so a ƙara maimaita shi ba.
Labarin ya yi nisa. Gaba ɗaya ya ɗauke musu wuta, ya daina shiga sabgarsu, inda Zaituna ta rasa yadda za ta ɓullo masa. Tilasta haƙura ta ci gaba da sabgoginta, ba shi da gun zama sai sashen hajiyarsa. In kudu ta gama abinci ya ci, ba kuma don yana jin daɗinsa ba, sai dai yanzu yana ganin kamar shi matansa ba sa kula da shi. Domin ya ma daina siyan abincin da yake siyowa na takeaway. Tunda kuma ya maida ɗakin nata gun zamansa, bai taɓa haɗuwa da Emily ba, kuma bai tambayi Hajiya ba. Hira suke da Hajiya sosai yana cin abinci, haka dai ya numfasa ya ce, Kallon shi ta yi ba tare ta amsa ba.
Hajiya ta. Wai wace ce ma ta yi girkin nan kwata-kwata wallahi bata iya sa gishiri ba. Haba.
In dai gishiri ne, ya zo gidan sauƙi.
Ta san sarai abin da yake nufi, sai ya yi murmushi ta turo masa gishiri wai dan ya ƙara. Shafa ƙeya yayi ya ce,
To ai Hajiya har da magi.
Ai sai kuma ka yi.
To Hajiya bara na wuce.
Sai ya tashi ya fita ta tuntsire da dariya.
Ɗan ƙaniyar uba, ka ƙari zuƙe-zuƙenka, kaf ka gama, ehe.
Wayo Allah, ya tabbata Hajiya za ta gane abin da yake nufi, don haka ya sakankance da za ta saka a masa girki, sai dai duk lokacin da ya shiga sashenta, wanda shine ya fi kusa da tsakar gida sosai, maimakon ya ga Emily sai ya ga Kulu. Shi ya sa ma ya koma ciye-ciyen kayan zaƙi, wanda kuma yake jin al'amuran yanzu ya soma damun shi. Abincin Emily ya zame masa tamkar wanda aka asirce shi da shi, ya ƙosa ƙwarai da haka. Haka yanke shawarar ya tunkara Hajiya da maganar. Tun da ya shiga yake faman kewaye-kewaye, ta yi biris da shi, ya kalle ta cike da fargaba, kana ya ce,
Wai Hajiya mai girkin taki har yanzu bata warke bane ba?
Wa kenan?
Sai ya ɗanyi murmushi.
Yarki mana.
Au, matsayin da ka ajiye take nan mai girkin ka, amma wallahi Jibril kala bani mamaki.
A zahirin gaskiya ranta ya ɓaci, wato sassautawar da yayi yayi ne saboda girki. Jinjina kai ta ƙara yi ta kalli ɗan nata.
To ita ba baiwa bace ba, muddin matanka ba za su dinga girka maka abinci ba, ita ma ba za ta yi ba. Tun da zo gidan nan daidai da kofi ban taɓa ganin matanka sun ɗaga ba, sai dai Emily.
Hajiya ki fahimce ni, ni fa ban taɓa cewa sai ta min wani abu ba, ita ma ganin dama ne yasa take yi.
Da Allah can rufe min baki, ni dai ba zan gaji da faɗa maka ka ji tsoron Allah ba. Na san baka ɗauke ta da kima ba, saboda kana tunanin ga ta yadda ka auro ta ko? Amma fa kada fa ka mance tana da Allah, ta kuma dogara da shi. Duk kuwa mutumin da ya dogara da shi ba zai taɓa taɓewa ba har abadan abadina. Ka zauna da yarinyar nan tsawon zama saboda watsi da dukkanin al'amuranta, baka san komai nata ba. Wallahi ina nusar da kai kada ka bari damar ka ta kauce maka, kada ka dasa tsanarka a cikin zuciyarta. Wai ko kana tunanin bata san ciwon kanta bane ba? Na yi imanin cewar da ka shiga jikinta ka yi mu'amala da ita, da ka fahimci abin da nake nufi. Ko da yake na san baka taɓa bata dama ta zo inda kake ba, na kuma sani baka ɗauke ta a matsayin komai ba wanda ya wuce baiwa. Ka sani cewa Allah ya karrama bani Adama kuma bai yadda a wulaƙanta shi ba. Ni ba zan maka tilas ba, sai dai ina son zan nemi alfarma ɗaya a gare ka, don Allah ka tausaya mata saboda maraicinta. Kada ka ga ina tilasta maka ita, ka zaci duk ko dan tana min wani wahala ne. Lala lala ba haka bane ba, ina jiye maka tsoron kada ranar kiyama ka tashi ɓarar jikinka rabi a shanye, domin wallahi Allah ba zai taɓa barinka da haƙƙin yarinyar nan ba. Matarka ce, tana da haƙƙi a kanka.
Gaba ɗaya mai sauraro ta gama kashe masa jiki.
Mama insha Allahu zan kiyaye, dan Allah ki haƙuri.
Sai ya tashi zai fita. Tunda suka fara maganganunsu, ta koma ta ɓuya ta fasa shigowa, a can nesa ta tsaya. Hakan da ta yi bai hana ta jin abin da suke cewa ba. Tausayin kanta take ji, ya ake lallashin wanda yake a matsayin mijinta ya so ta. Kuka ne ya ƙwace mata mara sauti, yana sawo kai suka ido biyu da shi. Rasgabanta ya buga, yanayinta ya nuna ta ji tattaunawar da suke yi da hajiyarsa. Abin da shi ma ya ayyana a ransa kenan, ya raba ta gefenta zai wuce, ita kuma ta yi saurin kutsawa gun Hajiya. Lokacin da ta ga yarinyar sai ta ga ta ƙara zabgewa, sai hanci da ya yi ɗoɗar, idanuwanta sun ƙara fitowa, zuciyarta ta hasala. Jibril ta buɗe murya tana ƙwalawa kira, da sauri ya shigo ɗakin cike da ladabi, ya nemi gu ya zauna.
Hajiya gani.
A gabanta ta haushi da faɗa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Ran tsohuwa mai ran ƙarfe ya ƙara harzuka, ya ƙara ɓaci. Murmushi yayi, yanzu kam hajiyar tashi ta soma burge shi yadda ta nuna kulawarta Ga surukar tata.
Kuma idan ba za ka iya ba, ka bani ita bacin ka sauke mata, ni zan riƙe ta tamkar ɗiyata.
Ƙwarai Hajiya, ki haƙuri don Allah. Ni hasali ma ci gaba ya kawo wa rayuwata, ya ɗauko ni daga jeji ya kawo ni birni, ya bani makwanci mai kyau, ya ciyar da ni, ya shayar da ni, ya min sutura. Saboda shi Aisha ta so ni, saboda shi na sami ilimi, saboda shi ke ma kika so ni, saboda shi ake min komai. In bar da butulci na ɗan adam duk sai na mance wannan abin alkhairin da ya mini. Dan Allah ki mishi a hankali. Kalamanta mai sauraro masu tsayawa ne a cikin zuciya. Hajiya ta jinjina kai tana sharar kwalla, shi kanshi kalaman nata sun tsaya masa ƙwarai a zuciya, tun da yake babu wanda ya taɓa gaya masa haka. Zaituna ce wacce fi kyautatawa a rayuwa in an ɗauki hajiyarsa, amma bai taɓa jin kalmar yabo a bakinta ba, amma yau sai ga shi Imil na yaban shi haka. Tausayi da kunyata yake ji a sanye ya tashi ya fice ya bar su suna tattaunawa. A ɗakin shi ya kasa samun sukuni, kalaman Imil sun tsaya masa a rai, irin su Imil ke kai mazajen su wuta saboda biyayyarsu. Yaya za a iya nuna mata ita ma mace ce gare shi, alhalin kuma a da ya muzanta ta, ya nuna ba zai iya rayuwa da ita ba. Hakika a yanzu ya shaƙu da ita a kwanaki biyun nan da baya ganin gilmawarta, ya damu ƙwarai. Tabbas yarinya ta zamo wani jigo a cikin gidan, yana tausayinta, sai dai ya hango tsoronsa a ƙwayar idanta. Yaya zai yi ta saki da shi? Ya daɗe yana sha'awar ɗabi'unta, domin ɗabi'unta kan ɗauki hankalinsa lokacin da take kai komo a tsakar gidan yayin da take aiki. Allah ka azarta mu da mataye na gari masu ɗabi'un kirki. Allahumma amin. So a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Baƙin Sani, wanda Bilkisu H. Muhammad Mrs. Awal Baifos Zage ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa a wannan tasha tamu ɗaya tamkar da dubu mai suna Bakan Gizo TV. Maganin hawan jini ci kyauta. Daka kuma ni Abdullahi Muhammad Salbas nake cewa mahaɗa a shiri na gaba da yardar Allah. Bi salam.